إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'an musulmi, ne muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci bisa fiyan halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautata har zuwa ranar alkiyama. Bayan kan uwa musulmi, mu sani cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ɗimbin ni'imomi na fili da na ɓoye, waɗanda waɗannan ni'imomi ba za mu iya lissafa su ba, ba za mu iya ƙididdige su ba. Babu wani bawa cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala da zai iya lissafo irin dangi na ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku lissafa irin dangogi na ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku, to ba za ku iya ƙididdigewa ba, ba za ku iya lissafawa ba, ba za ku iya taskance su ba. ‘Yan wa musulmi, mu sani cewa na ɗaya daga cikin mafi girman ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta ga bayinsa ita ce ni'ima ta lokaci, wanda shi ko lokaci shi ne rayuwar ɗan adam. Lokaci ya game komai, domin ko ɗan adam a cikin wannan lokaci yake rayuwa, a cikinsa ne yake nema, a cikinsa ne yake gabatar da dukkanin dangogi na rayuwarsa. Lokaci na da muhimmanci a cikin rayuwarmu, saboda muhimmancinsa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya gwada mana ayoyi daban-daban, misalai mabambanta da suke nuna mana mahimmancin da lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da dare, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da yini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallaili idha yagsha wan nahari idha tajalla. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da dare a lokacin da duhu ya taho, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da yini a lokacin da hasken asuba ya taho. Wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da waɗannan lokuta guda biyu ba kawai ya yi haka ba ne ba kara zube, a yayi ne saboda ya gwada mana mahimmanci na waɗannan lokuta guda biyu. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da hantsi, amma ya zamanto sunan hantsi ɗaya ne daga cikin sunaye na surorin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wadduha wallaili idha saja. Kaga wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya da wannan lokaci na hantsi, ya yi ne saboda ya ja hankalin bayi domin su ribaci wannan lokaci. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da lokacin alfijir, ya ce wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantsuwa da alfijir, sannan ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda malamai masana tafsiri suka ce ana nufin kwanaki 10 na Zulhijja. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala Ya yi rantsuwa da zamani, ko ka ce ya yi rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Duk waɗannan lokuta ne mabambanta da Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da su, saboda ya ja hankulanmu, ya ja kwakwalenmu, ya tunasar da mu, mu tsaya mai ayyuka na gari domin mu ribaci wannan rayuwa tamu. Shi yasa za mu ga a cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan waɗanda suke kafirai, ya yi bayani akan waɗanda suke masu saɓo, waɗanda suka ɓata lokutansu a rayuwarsu ta duniya, waɗanda suka yi wasu rere da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, har ya zamanto lokacinsu ya tafi, rayuwarsu ta ƙare, kwanakinsu sun shuɗe ba tare da sun gabatar da wani abu na alkhairi wanda za su ribace shi a ranar gobe alkiyama ba. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa su a cikin wutar jahannama, za su dinga kururuwa, suna ihu, suna magiya da ma za a dawo da su duniya domin su yi aiki nagari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Su ce ya Ubangiji, ka fitar da mu daga wannan wuta, ka da mu zuwa rayuwar duniya domin mu aiki nagari saɓanin irin ayyukan da muka yi a baya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala zai musu kashedi, yace awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala yace shin ba mu raya ku ba, ba mu ba ku kwanaki ba, ba mu ara muku rayuwa ba, wanda ya kamata a ce kun yi hankali, kun wa'azantu, kun faɗa ku? Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu cewa ai an riga da an ba su dama, domin ko ita wannan damar da aka ba mu idan ta shuɗe, bawa ba zai sake samunta ba har abada. Wannan aya babu shakka jan hankali ne da wa'azi da faɗakarwa ga dukkanin wanda isakaci ko yawa sarere da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi da lokaci. Haka nan za mu ga saboda muhimmancin lokaci, hatta manya-manya daga cikin ibadodin da muke gudanarwa suna da alaka ne da lokaci. In ka ɗauko sallah wacce take mafificiyar ibada, Allah subhanahu wa ta'ala ya alakanta ta da lokaci, yace inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah da ake gani tana da lokaci. Kowace sallah ba zai yi kai ta kafin lokacinta ba, sai dai waɗanda shari'a ta halatta a yi a halin tafiya. Azahar, mutum ba zai yi azahar a lokacin sallah asuba ba, mutum ba zai yi sallar magariba a lokacin sallah azahar ba. Wajibi ne zamanto kowace sallah an yi. Wannan ishara ne zuwa ga wannan mahimmanci da lokaci yake da shi. Haka nan za mu ga azumi da muke yi shi ma lokaci ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman shaida minkum ash-shahr falyasum. Wanda ya halarci wannan wata na Ramadan to ya azumce shi. Azumi na Ramadan in dai ba na ramuwa ba, ba zai mutum ya ce bari a wata na Sha'aban ko a wata na Shawwal ko a wata na Zulqa'da ya ce zai azumi ba. Dole sai Ramadanin nan ya zo. To shi ko ganin Ramadan wata ni'ima ce, wata baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gabawa. Haka nan ibada ta aikin hajji, nan ma Allah ya mana ishara zuwa ga muhimmancin lokaci, yace alhajj ashhurun ma'lumat. Wato shi hajji da ake gani wasu watanni ne wanda suke sanannu. To duk waɗannan ƴan uwa musulmi jan hankali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana akan cewa bawa ya tsaya ya kiyaye lokaci, ya ɗauke shi da mahimmancinsa, sannan kuma ya tsaya ya aiki na gari. Idan muka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga irin jan hankalin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan muhimmancin lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafin sa, hadisin Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane suna sakaci a kansu, mafi yawan mutane suna wasa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wannan ni'ima ita ce as-sihhatu wal faragh, wato ni'ima ta lafiya. Ka tashi kaga baka ciwon kai, ka tashi kaga baka zazzaɓi, Ka tashi kaga ba wani paralysis, ba wata muguwar cuta a tare da kai. Wannan dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka yi amfani da ita wajen ayyuka na gari. Domin ko wannan lafiyar da kake gani, akwai wani yana nan a kwance, yana fata, yana roƙo, yana magiyar dama a ce Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi, ya kasance ya yi riƙo da ita, ya yi aiki na ƙwarai domin ya sadu da lada da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dai a hadisi wanda yake ingantacce, hadisi da al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an umrihi fima afna. Kafan mutum ba za ta gushe ba ranar alkiyama har sai an tambaye shi dangane da rayuwarsa ya aka ya karar da ita. Wannan rayuwar tamu da muke gani tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta, to ranar alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye mu ya muka gudanar da ita wannan rayuwar tamu, ta yaya kwanakinmu suka tafi, ta yaya muka ƙarar da yininmu, ta yaya muka ƙarar da awanmu, ta yaya muka ƙarar da satinmu, ta yaya muka ƙarar da watanmu, ta yaya shekara ta ƙare gare mu. Duk waɗannan sai mun yi bayanin su dalla-dalla, filla-filla a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa zaka ga magabata da damansu suna magana akan mahimmanci na lokaci. Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, ya yi magana wadda take mai kyawu dangane da mahimmancin lokaci. Yace idan mutum ya wayi gari, to kada ya jira sai safiya ta yi sannan zai aiki na gari. In ya safiya ta zo, kada mutum ya jira cewa sai ya yi yammaci sannan zai gudanar da wani aiki. Wato duk damar da bawa yake da ita na ɗan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, to akwai buƙatar ya yi gaggawa, ya hanzari wajen gudanar da ayyuka na gari, wajen gudanar da ayyuka na ƙwarai, wajen gabatar da ayyukan da ranar alƙiyama idan an ba shi littafinsa a hannun dama ya buɗe ya gani zai yi farin ciki da su. Al-Imam al-Auza'i, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda ya rasu 157 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa wata magana mai mahimmancin gaske, yana cewa babu wata awa, babu wata yini, babu wani kwana face sai ranar alkiyama an bijirar da shi gabawa. Ranar alkiyama awa ɗaya da kake da ita za a bijirar maka da ita ka ga wani irin ayyuka kai. Ɗan yinin da kake da shi za a bijirar maka da shi ka ga wani irin ayyuka kai. Ice duk wanda isa ke i wasa da awoyinsa, i wasa da yininsa, bai aikata komai ba na alkhairi, to idan aka gudo masa, aka bujiro masa waɗannan kwanaki, aka bujiro masa da waɗannan awoyi, sai ya dinga nadama, sai ya dinga takaici, yana da na sani ya aka yi sake wajen waɗannan kwanaki da ya zamanto sun gudu sun tafi ba tare da ya aiki na gari ba. Haka da Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai wanda ya rasu 110 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya wa ‘yan uwansa da ɗalibansa, yana cewa na riski magabata yanayin baƙin cikin da suke yi a kan tafiyar lokaci ya ninninka baƙin cikin da ɗayanku yake saboda ya rasa kuɗinsa. Mu a yanzu idan kaga mutum yana da na sani, yana nadama wani abu na duniya ya rasa. Yace amma magabata na riske su kan cewa baƙin ciki suke yi, suna yin nuna damuwa, suna nuna alhini saboda kwanakinsu sun tafi ba tare da sun yi wani aiki na Garba. Amma ka auna da rayuwarmu mu a yau, za ga mutum ya yi ni yana aiki wanda yake ba mai kyau ba, ya yi ni lokacinsa a wasanni, ya ƙarar da kwanakinsa aikin banza, amma baya da na sani, baya nadama, baya jin cewa wani abu mai kima ya rasa shi. Amma da a ce wani abu na duniya zai rasa, a lokacin zai gwada baƙin ciki, a lokacin zai gwada damuwa, a lokacin zai dinga alhini, yana ganin cewa me yasa ya rasa kaza. Amma dai awoyinsa da kwanakinsa da satukansa da watanninsa da shekarunsa baya ganin cewa dan ya ɓatar da su, ya lalata su a cikin abubuwan da ba za su amfane shi baya jin damuwa akan haka. Ɗan uwa musulmi, babu shakka muna da misalai masu yawan gaske wajen magabata Wajen kiyaye wasu ga lokaci da kimanta wasu ga lokaci da yanayin yadda suka ɗauki lokaci da mahimmanci, suka ba shi kulawa, ya zamanto sun killace wannan lokaci, ba sa so su rasa koda da awa ɗaya ne wajen abin da ba zai amfane su ba a ranar gobe alkiyama. Kowanne a cikinmu ya san hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi, lokacin da sahabbai suke gaban manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga sahabbansa, ya yi musu tambayoyi, yake cewa: "A cikin ku wane ne ya wayi gari yana mai azumi?" A cikin sahabbai sai na Abubakar Siddiq ya ce: "Ya ma'aikin Allah, ni ne na wayi gari ina mai azumi." Annabi ya sake tambayar su, ya ce: "A cikin ku wane ne ije iraka janaza, gawa zuwa ga makwanci? Wane ne ya raka ta?" Sai na Abubakar ya ce: "Ya manzo Allah, na yi." Manzo Allah ya ce: "A cikin ku wane ne ya ciyar da miskini?" Sai na Abubakar ya ce: "Na ciyar da miskini." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A cikin ku wane ne ya duba mara lafiya?" Sai na Abubakar sai yake cewa: "Ya ma'aikin Allah, na je na duba mara lafiya." Me ya sakamakon wannan aiki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'na fi imri'in illa dakhala aljanna." Babu wanda zai tattara waɗannan ayyuka na alkhairi face ya shiga aljanna. To mu duba waɗannan ayyuka mu gani, batu ne na mutum ya wayi gari yana mai azumi, ya ciyar da miskini, ije duba mara lafiya, sannan idan an ce ga wani ajalinsa ya yi, raka shi zuwa makwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya aikata waɗannan ayyuka saboda Allah subhanahu wata'ala, a rana guda ɗaya mutum a ce ya aikata shi, to sakamakonsa shine gidan aljanna. So nawa muke da dama na mu ciyar da miskini, amma mutum ba zai ba. Tunani yake wai wannan ‘yan kwabban da yake da su, a bari dai sai ya samu mai yawa sannan zai taimaka. Wani zai wayi gari ba zai azumi ba. Duk wani azumi idan ka gani sai ya ce a'a, shi baya gane irin waɗannan azumin muka da za a ce Litinin, Alhamis, a shi irin wannan farandile ne, in dai ba wasa ne na kofi ba baya so yi azumi, sai an haɗa azumi sannan zai azumi. Nawa ne wanda muke da marasa lafiya azumi a cikin afon asibitoci, amma ba ma zuwa mu duba su? Damammaki da dama da musulmai suke da shi na ribatar lokutansu da samun alkhairi, zaka ga irin wannan muna wasa da su. Amma ga sai na Abubakar Siddiq, Allah kara masa yadda, aka lissafa waɗannan ayyuka na alkhairi gaba ɗaya, ishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya aikata su. Sai na Umar bin Khattab, al-Khalifatu Thani, Allah kara masa yadda, shi ma baya wasa da lokacinsa. Ya kasance yana yin qiyamul layli. In aka ce ƙarshen dare yayi, sai je ya tashi iyalansa domin su ma su yi qiyamul layli. Imam al-Baihaqi ya kawo wannan cikin Shu'abul Iman, ya ce wannan shine ɗabi'a na Sayyidina Umar ibn Khattab. Duk sanda aka ce yayi qiyamul layli da daddare, to dole yana so iyalinsa su yi tarayya da shi a cikin waɗannan ayyuka na alkhairi. Sai na Usman Ibn Affan Zunnurain, Allah ƙara masa yadda, lokacin da 'yan ta'addan nan suka zo suka kewaye gidansa domin su kashe shi, matarsa ta yi yabo da kirari gare shi, take cewa: "In taqtuluhu fa innahu kana yuhyi al-layla kullahu fi rak'atin." Tace in har za ku kashe Usman, to ku sani mutum ne shi da yake raya dare gaba ɗaya a cikin raka'a guda ɗaya. Raka'a ɗaya ce zai tashi ta tayi, ita karatun Qur'ani, ita karatun Qur'ani da wannan raka'a guda ɗaya, haka sai ya sauke Qur'ani a cikin dare. Wannan shine ɗabi'a da aiki na Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah kara masa yadda. Shi yasa Abdullahi dan Abbas da ake faɗin batun faɗin Allah subhanahu wa ta'ala "Amman huwa qanitun ana al-layl", sai yake cewa wannan shine Sayyidina Usman Ibn Affan. Wannan ɗabi'arsa ce, wannan ita ce tadarsa, wannan shine aikinsa. Haka nan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wanda kowa ya san irin faman da yaƙoƙi da suka cin masa, ya zamanto yaƙi gabas da yamma, kudu da arewa. Amma a cikin waɗannan lokutan duk wasu ayyuka da Sayyidina Ali yake bai fasa yi. Azumin da ya saba yi, Sayyidina Ali yana yi. Qiyamul laili da yake yi, Sayyidina Ali bai fasa ba, yana yi. Duk wani abu da ka sani da zai kusantar da shi Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah kara masa yadda, bai fasa yin su ba. Shi yasa lokacin da aka shiga wajensa aka gaya masa, ake ganin yana wahalar da kansa, cewa ga qiyamul laili, ga azumi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, cewa halifa, ya kamata ka hutashe da kanka, ya kamata ka sarara wa kanka, a samu lokacin da zaka dinga hutawa. Amma Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, sai yake ba su amsa wanda suke cewa ya huta, yake cewa da su: ku sani cewa hanyar lahira hanya ce mai tsayi. Ta yaya mutum zai rage wannan hanyar? Yace ana rage hanyar lahira ne da ƙiyamun layl. Hanya ce mai tsayi, domin duk wanda ya ɗauke ta ya ce zai bi kawai sai da rana, sai ido na ganin ido sannan zai cin mata, ya ce ta mutum ba zai je ba. Amma wajibi ne, tun da cikin dare ana samun sauƙin gosulo na ababen hawa, a wannan lokacin ya kamata bawa ya saki linzaminsa, a lokacin bawa ya kamata ya saki abin hawansa, a lokacin bawa ya kamata ya dage ya ta ibada domin ya rage abin da yake gabansa na daga tsayin wannan hanya. Wannan ita ce ɗabi'a da tada ta Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Haka nan Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, kowa ya san irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yi masa albarka na shekaru, yi masa albarka na ‘ya'ya, yi masa albarka na dukiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa addu'a akan waɗannan abubuwa guda uku. Lokacin da ije yi sallah a gidansa Anas ɗan Malik, mahaifiyarsa ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ga hadiminka Anas, kai masa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a akan Allah ya tsawaita shekarunsa, akan Allah ya walta arzikinsa, akan Allah ya azurta shi da ‘ya'ya masu yawa. To sai na Anas ɗan Malik, har lokacin da ya makance, har lokacin da baya gani, duk dare sai ya kasa shi gida uku. Ga tsufa, an kusa kaiwa shekara 100, da kyar ake tashi, a daddafe ake tafiya. Amma sai na Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda, haka yake raba dare zuwa kashi guda uku. Kaso ɗaya ya tashi da kansa yi ibada, kaso na biyu ya tashi matarsa ta yi ibada, shi ya huta, kaso na uku ‘ya'yansa sai ya tashe su saboda su yi ibada. Wato baya so a ce akwai wani lokaci a cikin dare da zai yi sakaci da shi bai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka nan Abu Huraira, Allah kara masa yadda, Abdurrahman ibn Sakhrin Ad-Dausi, wanda dukkaninmu mun san irin faɗi tashi da da juriya da igwada wajen tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tambaye shi: man as'adun nasu bi shafa'atika ya rasulullah, waye mafi dacewar mutane da samun cetonka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: na san babu wanda zai mun wannan tambayar sai kai, saboda kwaɗayinka wajen hadisi. Da sai na Abu Hurairah, kowa ya san irin fafutukar da ya da jure yunwa da birgima da haƙuri da kaɗan da jure rashin zuwa kasuwa, duk saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To banda janibi na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Abu Hurairah irin ɗabi'ar da sayyidina Anas dan Malik yake, ita Abu Hurairah yake. Kamar yadda Abu Uthman an-Nahdi rahimahullahu ta'ala ya faɗa, ya ce na je gidan Abu Hurairah an sauke ni a matsayin bako, ya ce sai na tarar cewa Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, da shi da matarsa da hadiminsa sun kasance suna raba dare zuwa kaso guda uku. Kaso ɗaya nasa, kaso ɗaya na matarsa, kaso ɗaya kuma na hadiminsa. Haka suke raba dare wajen yin ibada domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Talqu ibn Habib, Allah kara masa yadda, kamar yadda al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala ya faɗa, yake cewa Talqu ibn Habib ya kasance idan zai yi ibada yana karanta Fatiha, sannan ya shigo cikin suratul Baqara ya karanta ta.
A raka'a guda ɗaya tun daga Baƙara har sai ya je suratul Ankabut. Ka lissafa izifi nawa? Izifi 40. Haka zai karanta a cikin raka'a guda ɗaya, sannan sai ya tashi ya ci gaba da ibada. Idan ka kalli irin waɗannan magabata, za ka ga irin wannan shine ɗabi'unsu, irin wannan shine tada su, saboda ba sa so a ce ga wani lokaci guda ɗaya, ga wata dama da suke da ita ba tare da sun nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Hammad ibn Salama, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wanda malamai suke siffanta shi kamar yadda Musa bin Ismail at-Tabuzaki yake faɗa, yake cewa da zan ba ku labari akan cewa ban taɓa ganin Hammad ibn Salama yana dariya ba, yace to da gaskiya na faɗa. Yace gaba ɗaya lokacinsa lokaci ne wanda yake na ibada, ko dai ka je ka tarar da shi yana zantar da hadisi, ko ka tarar da shi yana karatun Qur'ani, ko ka tarar da shi yana zikiri, ko ka tarar da shi yana sallah. Haka ya kasa waɗannan lokutan nasu. Kuma daga cikin abubuwa na ban sha'awa na ban ƙayi shine duk wanda isa ba akan wata ɗabi'a sai kaga Allah ya kashe shi akan ta. Amma bin Salama da ya shagaltar da kansa a cikin waɗannan ayyuka na alkhairi, sallah, karatun Qur'ani, qiyamul laili, zikiri, zantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto yana masallaci, yana cikin yin sallah, Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa. To kaga irin ɗabi'un da ya saba yana yi su ne ɗabi'un da Allah subhanahu wataala ya yi masa cikawa a kansu. Saboda kulawan magabata a kan lokaci, akwai wasu daga cikin magabata waɗanda ya zamanto ba sa wasa daidai da lokacinsu ko da akan hanya ne, suna amfani da shi ko dai wajen karatu ko wajen muzakara. Shi yasa al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala da yake tarjama na Al-Khatib al-Baghdadi mai littafi na Tarihu Baghdad, wanda ya rasu 463 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace Khatib al-Baghdadi ya kasance ko a halin tafiya ne to littafi ne a hannunsa, yana tafiya amma karatu yake. Haka ya gudanar da rayuwarsa, haka ya karar da ita a cikin ayyuka na alkhairi. Haka nan al-Imam Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala, wanda shi ma ɗaya daga cikin gaggagaggan malamai ne, malaman tarihi, malaman hadisi, wanda iya littafin da ya rubuta na tarihu Madinati Dimash littafi ne wanda yake sama da mujalladi 80, wanda ko da zage-zage mutum ya zauna ya rubuta a cikin adadi na bolum 80, kasancewa ya ƙware a zagi. To haka ya zauna ya rubuta wannan littafi. Shi ma daga cikin shaidar da malamai suka yi masa cewa mutum ne wanda ya zamanto baya wasa da lokacinsa. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, al-Imam Abu Hatim Razi, Muhammad bin Idris. Lokacin da al-Imam Zahabi yake tarihinsa, sai yake bayani akan irin kulawarsa ga lokaci. Ita ya kasance ko da abinci yake ci, to sai ya miƙa wa ɗansa littafi sai ya ce ya karanta masa. Akwai ɗansa Abdurrahman ibn Abi Hatim mai littafi na Al-Jarh wa Ta'dil. To idan mahaifinsa Muhammad ibn Idris zai ci abinci, to ɗan sai ya dinga masa karatu. In suna hanya, ɗan yana yi masa karatu. In zai shiga ban ɗaki sai ya ce da ɗan nasa, ka dinga ɗaga murya, ina jin ka ni ina ciki. Haka suke gudanar da rayuwarsu. Wannan himmar da wannan ƙwazon da wannan dagewar shine abin da ya bayu har aka samar da wannan littafi na Al-Jarh wa Ta'dil, wanda a yau ɗaliban ilimi musamman ma wanda suke ɓangaren hadisi suke amfana da shi. Da na ga waɗanda mu kullum waya ce a hannunmu, mutum ya kamo can ya kamo nan, inda a ce wani abu ne na alkhairi yake dubawa to da shi kenan babu laifi a ciki. Inda a ce ƙur'ani ya sauke ko wa'azi ko wani abu na karatu da zai amfani duniyarsa da lahirarsa, wannan babu laifi a ciki. Amma wani fayini guda zai yi, amma yana leƙa waya, amma zai ƙarar da wannan yinin ba tare da ya karanta shafi guda ɗaya da zai amfani lahirarsa ba, ba tare da ya karanta shafi ɗaya na daga Alƙur'ani ba, yini guda.
Hatta kai ga mafi yawanmu liman yana cewa assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, kowa me ƙoƙarin zago waya sai yake. So duk wanda yana cikin abubuwa da zaka ce muna da bambanci da magabata ta wannan ɓangaren na kiyaye lokaci. Al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 256 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san irin matsayinsa a addinin musulunci. Akwai babban littafinsa na At-Tarikhul Kabir. Littafi ne wanda ya rubuta shi, sananne ne a wajen ɗaliban ilimi. Tun yana shekara 18 ifa ka rubuta wannan littafin. A wannan zamanin namu muna da fitila gata, muna da aci balbal, muna da kaza, duk wani ayyuka ko na'urori da za su taimaka mana wajen mu amfana muna da su. Amma al-Imam al-Bukhari ya ce na kasance ina rubuta wannan littafi na tarihi ina amfani da hasken wata. Hasken wata wannan lokacin da wata ya haske, al-Imam al-Bukhari yana amfani da shi wajen ya rubuta abubuwa na ilimi, da haka ya samar da wannan littafi na At-Tarikhul Kabir. Haka al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 774, a cikin Al-Bidaya wan Nihaya nasa ya kawo magana ta al-Imam al-Bukhari wanda Warraq ɗinsa ya hakaito, yake cewa al-Imam al-Bukhari a cikin dare guda ɗaya ana lissafa farkawarsa sama da su 20. Kakka ɗauka wai cinikin kasuwa yake tunawa, kakka ɗauka wani agreement ne ko wani alƙawari ko wani kira yake jira daga mai girma gwamna ko shugaban ƙasa. A'a, duk wata fa'ida ta ilimi da ya tuna ta, yana kwantawa ya tuna, to sai ya tashi sai ya rubuta ta. Yana komawa ya sake tunawa sai ya tashi ya rubuta ta. Haka haka ake lissafawa a wasu lokutan so 20, a wasu lokutan so 25. Ka lissafa awa nawa muke da shi a cikin dare. A ce mutum yana farka, mutum ya farka so 25, ai ka san kawai so ake a ce me baccin ma baya iya yi. So duk wannan magabata suna haka ne domin gwada mana yadda lokaci yake da mahimmanci, lokaci yake da ƙima a wajensu. Ka yi ƙasa-ƙasa, al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 676 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa al'imamun Nawawi ba wanda bai san shi ba. Mai littafi na Arba'in Nawawiyya wanda ya ƙarasa shi kenan, mai littafi na Riyadus Salihin, mai littafi na me na Al-Adhkar, mai littafi na At-Takrib wa Taysir, mai littafi na Irshad al-Khala'iq, mai littafi na Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Littattafai ga su nan daki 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 daki, wanda Nawawi wata maktaba ce ta musamman. Amma ta ya wannan bawan Allah ya iya amfana da lokacinsa? Yanzu a nan idan aka ce 'yan shekara 42 da 3 da 4 muna da yawa a nan ko? Wataƙila ni ka gaban kai ba. Shekara 30 da ɗan wani abu wataƙila ne. Amma yanzu 'yan 40 suna nan da yawa, 45 suna nan da yawa. Wani ya gama shekara 40 ya kai shekara 50, amma daidai da shafi 100 wani bai taɓa rubuta ba. Daidai da littafi mai shafi 1000 bai taɓa karantawa ba. Amma al'imamun Nawawi a ƙasa da shekarun gaba ɗaya da ya bai wuce shekara 43 zuwa da 4 ba. Amma a wannan shekarun ya samar da waɗannan littattafan. Littattafai ne waɗanda suke masu yawan gaske. Ya zauna ya rubuta. Lokacin da yake yin muƙaddima na Sahih Bukhari, domin ya so ya fassara Bukhari daga farko zuwa ƙarshe, da ya zo ya zauna yake rubuta wannan muƙaddimar, ice banda kasala da lalaci na 'yan wannan zamanin, ice da na yi mujalladi 100 wajen fassara Sahih Bukhari. Wannan faɗin shekara nawa? Shekarun da ba su kai shekara 45 ba, Shine wanda duk waɗannan littattafai da na ambata da waɗanda ma me ban ambata su ba. Kada ji ka san cewa ba mutum ne wanda yi wasa da lokacinsa ba. Domin ko iya darussan kaɗai da al-Imam Bukhari da al-Imam Nawawi yake gabatarwa ko yake zuwa, yana zuwa wajen darasi guda 12 a yini. In ya je wajen wannan malamin, sai ya koma wajen wancan malamin, sai ya je wajen wannan malamin, sai ya je wajen wancan. Haka yake yawo yini guda wajen malamai, daga wannan zaure sai wannan zaure, daga wannan majalisi sai wancan majalisi. Ina mu a yanzu da damanmu da idan ka ce mai sallah, annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni me usalli, ba mu iya ba. In ka ce ya sifar azumin annabi yake, ba mu iya ba. Ya annabi ya hajji, ba mu iya ba. Wanda zai tafa aikin hajji in yana jin Hausa shikenan, ga wani littafi da aka yi hajji a sauƙaƙe, sai je ya ɗauko yana karantawa, ko ga wani littafi da aka yi kaza sai ya je, amma ba shi da lokacin da zai je ya san addininsa. Wani ga gida ga masallaci ana darasi, amma zai fito ya kaɗa kansa ya wuce wasa. To duk irin wannan yana gwada yadda muka ɗauki lokaci cewa ba shi da ƙima, yadda muke wasa rere da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. ‘Yan wa musulmi, magabata da suka kula da lokacinsu suna da yawan gaske. Al-Imam Ibn Abdul Hadi, ɗaya daga cikin ɗalibai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya littafi na Asarimul Munki fi Radd ala Subki, littafi ne mai kima mai daraja. Shi ma gaba ɗaya shekarunsa idan ka lissafa shekaru ne da ba za su ƙasa da shekaru na al'imamun Nawawi ba, da wuce shekara 42 zuwa da uku ba. Amma a haka su ne jarumai, su ne gwaraza wajen kare aƙida ta tauhidi, wajen kare koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa raddukan da Taqiyuddin Subki, Ali bin Abdul Kafi i ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zaka samu cewa wannan ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Muhammad bin Abdul Hadi yana kan gaba wajen mayar da martani, yana kan gaba wajen bayar da amsa, yana kan gaba wajen fitowa da kusakurai da shi Taqiyuddin Subki ya fada a kai. Wasu zaka ga kusakurai ne masu girman gaske, yana da ƙananan shekaru amma a haka yake fitowa ya ba da amsa ya kare addininsa. Kai ka san ko ba daban ya ba wa ilimi mahimmanci ba, ba daban ya ribaci lokacinsa ba, ba daban ya yi amfani da damarsa ba, to da ba zai iya samun irin waɗannan alkhairai, da ba zai iya samun irin wannan damammaki ba wajen kare aƙida da kare addini da kare musulunci ba. Haka al'imam Abu Na'im al-Asbahani, wanda ya rasu 430 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akan zauna a majalisinsa ɗalibai su taru tun safe har zuwa lokacin sallah azhar. Za a zauna, wannan ya karanta, wancan ya karanta, wannan ya duba, ya ɗauko matsala ya kawo. Haka zai zauna tun safe har zuwa sallah azhar yana bayar da ilimi. Saboda sun kiyaye ƙimar lokaci, sun mahimmanta shi. Haka idan ya gama bayar da wannan karatun sai ya taso zai tafi. Haka ɗalibai za su biyo bayansa, wannan yana tambaya, wannan yana cewa malam a yi min bayani akan kaza. Hatta ya to hanya zai tafi gida, haka ɗalibai suke kewaye shi yana biya musu darasi. Wannan yana gwada mana yadda suka mahimmanta lokacinsu. Ɗaya daga cikin magabata ana hakaito yadda majalisinsa yake cika, yana yin darasi bayan sallah asuba, amma idan ya tashi ɗaliban da suke zuwa wannan majalisi suna zuwa ne tun bayan sallar la'asar.
Kuma darasin ba wai fa bayan magariba za a yi ba, sai bayan sallah asuba za a yi darasin. Amma ɗaliban ana cewa la'asar ta yi, wasu anan take musu. Ba wanda zai tashi ya bar wannan majalisi, kai fitsari ta kai ga wasu sai dai su haƙa rami a wajen su yi fitsari, saboda ka san idan ka tashi wannan wajen ba za ka same shi ba. Har sai ya zo bayan sallar asuba an yi sallah, sannan kuma a ɗauko darasi ana yi. Ga al'imamu Shafi'i Muhammad bin Idris, wanda ya rasu 204 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai ɗimbin kiyaye lokacinsa, mai kimanta lokacinsa, mai darajanta lokacinsa. Ya taso a gidan da ba su da kuɗi, ba gida ne na masu farcen susa ba, amma a tare da haka al'imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya kasance a kan hanya idan ya fito ya je ya ji darasi, gudun kada ya manta, haka yake bin ƙasusuwa yana tsuntsuntowa, sai ya ɗauki ƙashi, sai ya rubuta fa'ida ta ilimi, ya rubuta matsala ta ilimi, ya rubuta hadisi na ilimi. In ya zo gida akwai wani duro a gidansu, haka zai zo bacin ya haddace sai ya jefa a ciki. Kashe gari ma haka zai yi, wata kashe garin ma haka zai yi, haka ya ƙarar da rayuwarsa sai da ya zama to wannan daren sai ya cika. Haka Imam Shafi ya tafi da rayuwarsa. Yan wa musulmi, mu sani cewa daga mala ya taso, shi lokaci abu ne wanda idan bawa ya tsaya ya ribace shi, to zai ga amfaninsa a ranar gobe alkiyama. Duk wanda ya sakaci akan lokacinsa zai tashi ranar alkiyama yana mai dana sani, yana cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za su ce ya hasrata alama farattu fi jambillah. Yana cikin masu kaito, yana cikin masu tauna yatsa, yana cikin masu nadama a ranar gobe alkiyama. Daka ina jan hankali na da ƴan uwana, wajibi ne mu tsaya mu kimanta lokaci, mu sani cewa lokaci kwanaki ne guda uku. Akwai jiya, akwai yau, akwai kuma gobe. Jiya ta riga da ta shuɗe, ko me mutum yayi, ko me aka yi masa, ko me ya faru a jiya ya riga da ya gabata, ba zai dawo ba. Akwai kuma gobe, Allah ne ya san wane ne zai kai gobe. Wataƙila yau a yanzu ana hira, ana taɗi, ana komai da kai, wataƙila kana shiga gida shikenan sai dai a fito a ce wane ya rasu. Ko a satukan nan mun ga irin ƴan uwa Ahlus sunna da haka ta faru da su. Akwai na'ibin babban shehinmu Dr. Bashir Ali Umar, limamin Alfurqan, na'ibin sa Malam Aminu, wanda an yi rayuwa da shi. Ni din da ranar da ya rasu muna cafkewa, muna wasa da dariya, yana cewa malam a ci gaba da addu'a kan mutanen su jefe ka, yana abubuwa irin na barkwanci. Amma ya je ya yi la'asar, an kawo masa irin wannan kayan sauti an sa masa da magariba zai yi karatu. Malam ya shiga gida, amma kuma me aka ɗauko shi aka kai shi asibiti a lokacin ya rasu. Ga ɗan uwa Malam Abdulrashid na Katsina Funtuwa, a ranar sai da ya darasi, sai da ya lakca da yamma, izo ija mutane sallah, amma kafin magariba shi ma Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa. Su da haka kenan kwanakin nan guda uku, da jiya da yau da gobe, jiya ta gabata, gobe kuma Allah ne ya san wane ne zai riske ta. Mai ɗan adam yake da shi shine yau. Yau kana da ita, wannan lokacin naka ne, zaka ka tsaya ka yi amfani da wannan damar taka. Allah ya ji kan Muhammad Salih Al-Uthaymin ya gafarta masa, ya faɗo ta magana mai tsada, yake cewa ɗan adam kada ya damu yaushe zai rasu, kada ya damu a ina zai rasu, amma babban damuwar shine yaya za ka rasu. Yaushe za ka rasu ba shine abin damuwa ba, domin ai me kowa sai ya rasu, kowa sai ya mutu. A ina mutum zai rasu Allah ne masani, amma mafi tashin hankalin shine yaya mutum zai yi mutuwa. Ika misalai daban-daban wanda duk muna gani. Yace mutum zai sa kaya, ya wanka, ya sa suturarsa, ya fito, amma fa wallahi sai dai a cire masa wannan kayan. Mutum ya ɗauki moto ɗinsa ya fita da shi, amma ƙarshe sai dai a dawo da shi a mace, wani yana tuƙawa.
Mutum a dafa masa abinci a gida, yana cewa a'a, ni kaza zan ci. Matarsa tana cewa ai kaza ne, yana cewa ni ban san irin wannan abincin, amma dai gani nan karasowa, tanadan min kaza. Amma ƙarshe wasu ne za su ci wannan abinci. Su da kenan wajibi ne yan uwa musulmi mu tsaya mu yi amfani da lokacinmu, mu tsaya mu yi amfani da damanmu, mu ta fatan muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya datar da mu, ya kyautata ƙarshen mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.